Alhamdulillah, sunana Pharmacist Ahmed Baba Yahaya. Alhamdulillah, yau gaskiya a farin ciki ya rufe ni da kuma yadda da party ta aza muna kai ga ƙaddamar da aikace-aikace na ƙaramar hukumar Toto da nuna biyayya ga ita jam'iyyar da kuma jiha, da kuma mu haɗa kai da duk sarakuna da kowanne na kasa mu tabbatar an samu ci gaba da zaman lafiya a ko ta ina. Alhamdulillah, ba wai don ko na fi su fahimta ba ne ko sani ga ita ilimi ko ga wayansu abubuwan da na fi jama'an Toto su wani. Wannan zabi ta Allah ce. Dama ne na samu na ɗan nuna ga kishi ga inda nake son kasan Toto ita ma ta fito zakara fiye da wayansu jam'iyya wanda ana faɗin suna yin abun gani. Ni ma ina da wannan kishi ga kasana, in tabbatar na jagoranci jama'a na da kasana da ƙara tattalin arziki, ƙoshin zaman lafiyan tare, da kuma azaka mutane ƙwazo da hore su ta hanya ta zamani. Mu tabbatar ko ina da aka sa mutane na garin Toto su ma za su yi abun gani, taka rawan gani ko ta me da aka bi da su. Wannan dama ne wanda ina roko ga Ubangiji Allah da kuma jam'iyyar Toto da kowa a taya ni da addu'a da kuma shawarar da mu riƙe ƙasa tare, mu ma mu kai Toto ga inda jama'a suke ganin insha Allahu za mu yi rawan gani, mu kai ga haka mu fidda Toto cikin yanayi wanda muka samu kanmu a wannan lokaci. Alhamdulillah, ga namu basiran da sani ga ɗan adam, za mu yaƙi rashin jituwa, fahimta da kuma yan garkuwa ga jama'a da dan matsaloli na wannan rashin zaman lafiya tare a Toto da iyakan inda Allah ya kai mu. Akwai wayansu basiran da na sani da na aiki da His Excellency a wani wasu commissioner, ina kwamishinan kiwon lafiya, da wayansu exposure da na samu, wayansu ba na faɗa ga jama'a duka ba. Amma insha Allahu da dan dama jama'a da muke da su, vigilante ne, civil defense ne, da su polisawa da sojoji da kasa, zan ƙoƙarin mu zo tare abu da suka gani wanda ba iya yi ba mu fidda su ta hali ta samun dama, mu tabbatar mun samu zaman lafiya ingantacce wanda zai kyautata ga zaman mutane Toto, kowa ya fita neman arziki cikin kwanciyar lafiya. Banda jira mu gan damuwa ya zo kafa bi ita rashin jituwa da lafiya. Zan so mu ma ko ana ganin zaman lafiyan mu bi muna bin ko ta ina a neman inda aka ga rikici zai tashi, kafin ta tashi mu ya kashe ita hayaki kafin wuta ya tashi ga haka. Za a bi duk inda muke ganin akwai ɗan hayaki kafin wuta ta zo mu kashe. Da dala muka bi ga wayannan duk matakin da za mu yi bi mu bi wayannan. Ina roƙo ga Allah da wayan sabuwa da dan dama insha Allahu za mu ci ma nasara ga rashin jituwa da zaman lafiya ta garin Toto. To alhamdulillah, ni ma ɗin nan na samu dama shigowa wannan din consensus din. And a inda ka sani, a shekara 4 da ya su, shekara ɗan 2 da ya shure, nan shekara 1 zuwa shekara 2 da ya shure, an samu a mu yayan fatin APC na jam'iyyar APC, an nan samu kurakuran rashin fahimta ga inda aka zabi delegate da suka zo zuwa nan zababbun primary election. In aka bari a tafi haka, jituwa zai ba mu wahala. Wannan consensus, a inda His Excellency ya faɗa ranar da ya ba mu INEC form, ya ce shi a cikin zuciyar shi yana godiya da kuma murna cewa ya zaɓi zakararru wanda za su sa zaman takara wayannan local government kuma za su ma jama'a aiki a karkara. Mu insha Allahu ba za mu bashi kunya ba. Duk inda za mu iya tafiya mu tabbatar mun fadakar da jama'a ta karkara ga abin da gwamnati ke yi da abin da ya kamata mu samu amfanin gwamnati, mu bi hanya mafi dacewa mu ma mu cuci kanmu ta hanyar da muka samu kanmu a wannan lokaci. Alhamdulillah, wannan sashin gaskiya ina niyan tun aka samu rantsarwa ga wannan kujeran Na chairman Toto Local Government, na farko zan so a yi mun bayani, a hore ni ga abin da ke kasa, ya suka yi aka kai nan, me suka rasa, me za ya fanta, me kasa za ta iya aunawa mu samu ingantaccen nomawa, mu samu amfanin noman. Duk wayannan zan samu ƙwararren mutane ta wannan fagen su fi mun da wayannan bayanin cikin guntun lokaci. To, a inda ka fara, ita kasan Toto mu manoma ne, kuma kasan ga sunan. Ina niyan in muka samu tallafawa daga shi gwamnan jiha na tractor da wani sabuwa, insha Allahu za mu so mu yi noman zamani da zai dan rage yin amfani da ƙarfin jiki da wani sabuwa, su mu ma mu jima muna moran duniya. Bayan da haka, akwai abubuwan da muka samu tun muna ƙaramin da muka saba ga zuwa gani, wanda ake kira harkokin noma daga ta gwamnati.
They are just like supervisors.
They are like supervisors. Zan so da wayannan matasa da yawan da muka su suka yi makaranta ba samu aikin yi ba, da dan daman su, inda hali za ta yi riƙe a local government, za mu neme su su zo suna kulawa da gonakin mutane, mu tabbatar inda aka dan samu karkace a gyara musu. Su ma san hore su, an tara su, a yi musu bayani inda ake duba wayannan gonan, mu tabbatar mun fi da haka. Ba ma iya haka sai mun riƙe ingantaccen zaman lafiya na security na Toto, don maganan garkuwa da faɗe-faɗe ga yaruka da wayan sabuwa in ta lafa zo. To, aniya ne ga muwa Toto. Mun gani inda Benue ke aiki ta noma da wani sabuwa, da issue of plantations. Ka gan lemu ana zuwa da su, cashew ana zuwa da su. Mu ga kasan ba yawan jama'a ba, ina ga kasan da ba amfani da shi a sa plantation. These are issues wanda nake tunanin insha Allah na samu dama, zan so in kaddamar da kasan Toto ta inda ake noma, inda jama'a ba su iya kai ba, mu mai da su plantation on their own, za su tashi kuma za su kawo arziki ga kasa insha Allah. Kaɗan kenan daga cikin yawan abubuwa na gonan da muke niyya mu yi. To, alhamdulillah, mu kam muna ganin mun zo a sa'a ga inda dama ita local government ake horar da ita da kuma leadership na local government. Autonomy, mun gode until muka zo muka gan yadda abun za ta zama, but da yadda Allah muna ganin dama ne wanda duk wanda aka samu wannan dama na chairman na local government a wannan zamanin zai samu daman yin abu da ke zuciyar shi, ya tabbatar ta halin da ya zo da shi, ya ganta kasan karamar hukumar nasa ga abun da za ta yi. Ita samun autonomy, ni gani na ba nan ta kare ba. Akwai abu da Baturai suke kira outsourcing. Ba inda zaka ce ka samu daidai da abu da kake so, ko aka bar da kuɗin ma fiye da haka, zaka samu ƙarancin wayan abubuwan da zaka yi samu. To, ni a niyya na sa wannan daman ta zo bayan muka samu shiga wannan office, za mu nemi hanya ta daban wanda za mu iya samu muhalli ta kuɗi da wani abubuwa, instrument of farming ne da wani abubuwa, mu inganta tashiwanmu da samun arziki ta wannan karamar hukuma. Insha Allahu zan bi duk inda ƙarfi ta ƙare in tabbatar na arzika kasana kuma na fi da su ga yanayin da muka samu kanmu insha Allah.